العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 23 ga watan Ramadan, shekara ta 1437 Hijiriya, wanda ya dace da 27 ko da takwas, 27, 28 ga watan shida, shekara ta 2016 lissafin Turawa. Yau darasinmu zai magana ne akan muhimmancin aure da illolin ƙin yin aure da wuri. Muhimmancin aure da illolin ƙin yin aure da wuri, waɗanda suke zama su ƙi yin aure, ana nan ana jiran mai maiko ya bayyana, wanda Allah ya kawo a ƙi a karɓe shi, ko kuma saboda wata manufa, ina karatu ba zan yi aure ba, ni sai na gama digiri, sai na gama diploma, sai na gama master, sai na zama doctor, sai na yi waye da sauransu. Ga sunan dai uzurori kala-kala, da na gaskiya da na ƙarya. Ta yau a kansu za mu tattauna insha Allah. Muhimmancin aure yana bayyana kamar haka. Na farko dai, iyayena mata, ku sani cewa auren nan fa larura ne. Aure larura ne a gare mu gaba ɗaya, da mu maza da mu mata, don wani abu ne da Allah ya kimtsa mana shi a cikin zuciyarmu da kuma jininmu. Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth, dhalika mata'u al hayati ad-dunya, wallahu indahu husnul ma'ab. Allah shi ya sanya wa mutane wato sha'awa da so su aure, maza su so mata, mata ma su so maza. Rayuwar ba ta yiwa sai da auren ka, dole ka samu abokin zama da zai tallafa maka. Shi namiji yana buƙatar mace da za ta tallafa masa, ita ma matar tana buƙatar namiji da zai tallafa mata. Dole sai an tallafi juna, cuɗe ni in cuɗe ka, rufa min asiri ni ma na rufa maka asiri, taimake ni ni ma na taimake ka. So wannan ya zama larura ne, wajibi ne mu yi shi don mu samu lada. Sannan abu na biyu, da Allah ya gina ɗan adam sai ya sa masa sha'awa. Namiji ya sa masa sha'awan mace, duk da ‘yar uwarsa ce, halittarsu iri ɗaya. Haka ita ma mace sai aka sa mata sha'awan namiji. In dai akwai lafiya, babu ciwo, babu cuta, to akwai wannan sha'awa ɗin. Kamalar kuma ita ce akwai sha'awar, a samu sha'awar. Macen da ta wayi gari ba ta da sha'awa, to ba ta da lafiya kenan. Wannan tana buƙatar ta je asibiti ko ta je ta nemi magani ko na gargajiya don ta samu waraka. Haka namijin da ya wayi gari shi ma bai da sha'awar mace, to shi ma wannan ya nuna bai da lafiya kenan. So ba kuma aibu ba ne, ba kuma illa ba ne. Misali, idan mutum ya ji yana da sha'awa ɗin a tattare da shi, shine lafiyarsa. Rashin sha'awa ɗin ma yakan kashe aure tsakanin ma'auratan guda biyu. Abu na biyu cikin muhimmancin aure, da aure ne za a samu amsawa wato kiran Ubangiji da ya yi na a yi auren. In an yi auren an amsa kiran Allah, don Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, za mu kawo ayoyi nan gaba da suke magana akan haka. Shi ya yi bayani, ya ce a fayi aure. Yanzu idan mutum ya je aikin hajji, ai kuna cewa ya amsa kiran Allah ko?
Haka kuma idan ma ya yi aure, in ta ma in ta yi aure ta amsa kiran Allah. Wanda ya amsa kiran Allah kuma zai samu lada a wajen Allah. Mai aure bincike ya nuna cewa ya fi samun nitsatsen hankali. Mai aure ko wacce ta yi aure sun fi samun tacaccen hankali da lafiyar tunani. Wanda ba yi da aure akwai lokacin da zai zo ya samu matsala akan harkar tunaninsa da hankalin shi. Abu na uku, da aure ne ake gina iyali. Kowa yana so ya samu dangi da iyali. Da aure ne za ki samu ‘yan uwa ki tara, wato ‘yan uwa da za su taimake ki, su rufa miki asiri, ki ce ke ma yau ga naki dangin. Ta dalilin aure ne muka zama dangin junanmu, kuma ke ma kina so ki kafa family ɗinki a nan. To idan kika yi aure kika haihu, yarki ta haifa, kin ga kun samu dangi, tattaba kunnen ki ma ta haifa, kun haɗu kun yi ƙarfi, sai ku rufa a junanku asiri. Duk wanda ya zo ya zauna a gari ba da uwa ba uba ba ɗa ba ƙani ba ƙanwa ba adda ba ya fendo ba waye, sai ku ga bayi da gata a cikin al'umma. So ashe da aure ne ake kafa abin da ake ce da shi al'usra, wato iyali, wanda kuma da iyali na mutum yake alhamdulillah yake kafuwa, ya zama yana da ƙarfi a cikin jama'a, reni kuma bai zai zo ya gindaya a gabansa ba. Ana ba da labari wata rana wani mutum, wani mai kuɗi, wani abu ya shiga tsakaninsa da wani talaka bawan Allah. Shi mai kuɗin nan bai taɓa haihuwa ba, bai taɓa haihuwa ba. Shi kuma wannan bawan Allah talaka ga 'ya'ya Allah ya bashi, amma sai talauci, iya fama da talauci. Wani abu ya ginda a tsakaninsu, sai mai kuɗin yake zagin talakan, yake ce da shi gafara da Allah talakan banza, ba ni wuri talakan banza. Ku ji wannan kisar. Sai shi talakan sai ce, a alhamdulillahi, daman akwai wani talaka sama da kai, ai kai ne talaka, ai ni ba talaka ba ne, ni yanzu ‘ya'yana bakwai, kai ko duk dukiyar da Allah ya barka da ita ya hana ka ɗa ko ɗaya, ko mace ko namiji baka da shi, haka kake tsito ƙwaya ɗaya. Ya ce to kai ne talaka. Mai kuɗin nan sai fashe da kuka kuka. Wannan maganan ta yanke shi iyayenka. Ashe kin ga yar uwata, ashe da aure ne ake samun arziki. ‘Ya'ya babu arzikin da ya wuce arzikin ‘ya'ya. Duk wanda Allah ya bashi ‘ya'ya ya haɗa masa arziki. Idan ma baka da shi, wannan ɗan da kake goyo ko ɗan da kake shayarwa, wata ran shi zai shayar da kai, wata ran shi zai ciyar da kai, wata ran shi zai biya maka kujera ka tafi Makka, wata ran shi zai maka kaza, shi zai maka kaza. So ashe aure ɗin, ashe aure ɗin wato arziki ne, ashe aure ɗin ni'ima ne, ashe auren alheri ne. Ina faɗin waɗannan maganganu ne ba don komai ba, sai don matan da suke da sha'awar zaman haka, suke da sha'awar zama ba aure. Wata ta zo aurenta ya mutu, ta ce ta gama aure dai ta gama shi. Wallahi kin cuci kanki, kin cuci kanki in kika ce ba za ki aure ba, kin cuci kanki. Aure fa da daɗi ba daɗi, yinsa shine alheri. Wata kuma tana nan saboda tsabar boko ta girma ta girma har ta wuce ka'ida, amma ta ce amma daina mata maganar aure sai ta gama haɗa takardunta, sai ta yi digiri digirgir. To ki yi digiri digirgir har ki dire, Sai kin gama kuma mijin ya zai zama miki matsala. A ƙasar nan akwai matan da sun kai matsayi na dokta digiri, dokta, amma wallahi wai budurwa ce, tana nan tana zaune ta zama mama, yara suna ce mata mama, amma bata taɓa yin auren fari ba. Ga karatu, ga takarda, ga babban ofis, ga mota, amma Allah ya taƙaice ta, ya mata wata illa, ba miji. Sai ta rinka bin yara samari matasa tana musu wasiƙa, tana kiran yara matasa tana buga musu waya, ga ni fa ya ka gani, zan ɗauki nauyinka, zan kai ka umra, zan gina mana gida, ga motar mu ta hawa, ba ka da matsalar cefane, kaza kaza, tunda ina da babbar kujera ina aiki. Sai yaro ya ga gara ɓasa, matashi yana murna, sai ya je sun haɗu, in suka haɗa ido sai ga wannan ai sa'ar uwarsa ce ma. Sai kwana mai kwaɗayin duniya ne wani ake cewa ya ce to ba laifi, ya yadda ya karɓa. Da ya je ya gaya wa uwarsa ga yanda take, ai shekarunta wajen 48, to ai sai da ta gama Dakta digiri. Sai uwarsa ta ce to ni ma wannan ai ta haife ni, ba yanda za a ka je ka haifo mana, ka je ka auro mana tsohuwa mu zo mu yi ta rikici da ita. Zan gaya muku, zan yi muku bayani nan gaba kaɗan, wato illolin rashin ma yin aure, ba wai a addinance ba, a zama yau da gobe, tasirinsu da matsaloli suke haifarwa. Iyayena mata, abu na huɗu, da aure ne ake samu a tanasul, hayayyafa, wal hifazu alal jinsil bashari. Idan an yi aure, an yi saduwar aure, an samu ɗa, to shine kuma jinsin ɗan adam zai ci gaba da hayayyafa da yaɗuwa a bayan ƙasa. Idan ba a yi, kowa ya je kama gabansa, kowa ta je ta sha ƙwayoyin hana ɗaukan ciki, ana ta rayuwa ta holewa ta shiɗanci, to za a zo a wayi gari babu mutane a duniya. To duniya ko ba ta da daɗi idan ba mutane a cikinta. Kenan da aure ne yuhfaz ala al-jinsi al-bashari wal injab salim, da kuma haihuwa kubutacciyar haihuwa wanda ba ta da matsala. Da shi ne za a samu yara su tashi su samu tarbiyya ta ƙwarai akan kamewa, al-afaf, da tsarki, da assalama, da al'atf, da alhanan, wanda yara yau suke da buƙata don su zauna lafiya a rayuwarsu cikin tarbiyyarsu. Da aure ne ake tanadar al'ummar da za ta zo nan gaba. Yanzu ku ɗin nan misalin ku ne ake tsammanin shekaru nan masu zuwa za ku zama al'ummar, duk da ƙarancin shekarunku. Dattawan nan iyayenmu mata, kakanninmu da iyayenmu sun yi zamaninsu sun gama, suna dai rakiya ne kurum. Yanzu duk abin da ake sai dai a zo a ba su labari. Su labarin auren ma sai dai su zauna shi dan dai a samu ladan auren. Lokacinsu ya wuce, amma sun haifa, suna da jikoki da tattaɓa kunne. So da nan jikokin yanzu su kuma su suke yin rayuwa. To kin ga ashe ta dalilin aure ne wato baya take haihuwa. Da shi ne ake samun tausayin juna, da aure ne ake samun attakaful da attakamul, taimakawa juna. Dan a cikin aure akwai taimako. Mutum ya je ya samu yarinya da ba dangin iya ba na baba, ya ganta kawai ya ce ta yi masa kuma yana so ta zama matarsa. A kai masa ita gida, ya ciyar da ita, ya shayar da ita, ya yi mata sutura, ya ɗauki nauyin lafiyarta da asibitinta da karatunta da suturarta da dukkan larurorin rayuwarta. Idan ba ta da lafiya sai shi ma ya shiga rashin lafiya, ce iyalina ba lafiya, sai ya ce mai jaje.
Kin ga ashe ta dalilin aure ana samun taimako kenan. Ta dalilin aure akwai taimakawa juna, akwai tausayawa juna, akwai gina juna. A cikin aure akwai ciccibar juna, akwai riko da hannun juna, a taimakawa juna. Wannan kuma shine abin da musulunci yake so. Haka kai ma namiji, yarinya ta ganka ba dangin iya ba na baba, kawai ta ce kayi mata ita kai take so ta aura. Babu abin da ya fi wannan daraja da kimantawa. Ta yadda da kai ba wai don kuna da jini, dangantaka ta jini a tsakaninku ba. Ta nuna maka ƙaunan nan ba don kana da kuɗi da ka bata ba. Ta nuna maka soyayya ba wai don kana da wata sarauta ko wani matsayi ba. Haka kawai jininku ya haɗu. Ta zo gidanka, ta ciyar da kai, ta shayar da kai, ta maka hidima, ta tsabtace maka gida, ta kula maka da tarbiyyar 'ya'yanka, ta kula maka da yaranka, ta kula maka da dukiyarka. Wata ran matarka abokiyarka, wata ran matarka ƙanwarka, wata ran matarka ta zama 'yarka, wata matarka ta zama yayarka, addarka, wata ran matarka ta zama mai gidanka. Duk wannan yana iya juyawa a rayuwa, mutum matarsa ta zamanto masa wannan. Wata ran kuma matarka ta zama 'yar aikinka, kamar boyi-boyinka kenan. Suke wa mazajen su hidindimu. Akwai mai yi wa mijinta wanki da guga, wata mata raka shi gona, tana riƙe masa da abin shuka, yana shukawa, tana zaune tana jira. Wata ma ta raka shi su yi tafiya su je wani gari. Ƙauna dai masha Allah, rayuwa mai daɗi tsakanin miji da mata, tare da girmama juna da mutunta juna. So kun ga ashe aure a cikinsa akwai wato gina rayuwa mai daɗi, inda a ce mutane sun fahimci wannan. To don me za ki yardar wa kanki, ki haramta wa kanki wannan ni'ima? Ku duba ko a ido ku gani, matar da take da aure take gidan mijinta, wallahi akwai alamar ni'ima da kwanciyar hankali a tattare da ita sama da yarinya budurwar da bata da aure, wahalalliya, sai kame-kame da buge-buge. ₦50 in ka bata sai ta kusa ta maka sujada tana murna, saboda bata da hanyarta. Akwai budurwar da ko ₦100 bata taba samu ba, ba wanda ya taba bata kuɗi. Eh, sai shegen san a fito ai kwalliya ya gagal ya gagal, kwalkwal kwalkwal, a goga nan, a makala nan, a race nan, ba ta da kokobo. Kuma ga uban jaka da ake rataya kullum, za ta ana rataye jaka, jakar ba komai a cikinta, kai ka ce wani abun kirki ne a ciki, ba komai wala ko dumi, sai ɗan gazal da ɗan ƙaramin madubi da ake sawa a hannu, da ‘yar hoda, ‘yar goge-goge, da an je an sha ƙurar duniya sai a shiga wani lungu, sai a goge fuska, a goge, a ɗauko wannan soson da ɗan hoda, fa a giggida, a goga, a goga, haka dai dan dai ta fito a ganta da ɗan abin nan. Yaushe wannan yaran? Amma matar aure tana cikin aurenta, masha Allah, tana tafiya ma tana jin daɗi cewa fa ita fa tana da wani mai kula da ita, ita fa tana ƙarƙashin wani. Idan wani wuri ma za ta je sai ta ce a'a, sai na tambayi mai gidana. Ke ko fa kamar kaza ba neman izini. Kaza in za ta fita ba ta neman izini, sai dai ki ganta tana yawo kawai. To kin ga da sauranki akwai gyara. Allah ya taimake mu. Da aure ne ake samun taushin zuciya, da yin aure ne ake samun ƙarancin 'ya'yan zina, auladu zina da almusharradin, 'ya'yan zina da aka haife su ta hanyar zina da wanda aka ɗebe su aka zubar da su a bakin titi, abna'u shawari'i, wanda ba san iyayensu ba. Idan kuna yawan yin aure ba za ku samu shegu kamar yadda Bahaushe yake faɗa ba a cikin al'ummarku. Da aure ne ake samun kwanciyar hankali, ba a samun kalak, rashin bacci. Kin san akwai wani damuwa wato da zai rinka damun ka wani lokacin. Malamai suna faɗa wanda ba ta da aure Wato tana da wani ciwo haka a cikin zuciyarta. Me wannan? Sai ta wayi gari ta rasa me yake mata daɗi. Ba ciwo ba, ba cuta ba, ba komai ba, amma ta kasa samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Haka shi ma namijin sai ka ji ya ce, malam a taimaka min da addu'a, ni na rasa me ke damuna, zan yi wanka in saka riga ba na jin daɗin ta, duk abinci mai kyau in aka kawo min na ci ba zan ji ɗanɗanonsa ba, na rasa abin da yake damuna. Kuma ni na je an gwada ni a asibiti an ce lafiya ƙalau. Ita ma haka aure suke buƙata. Yana yin aure zai miƙe warware tas, zai ce alhamdulillah. Ita ma ɗin haka zaki ga alhamdulillah. Kuma ina so na gaya muku wani abu guda. Kun ga yawa yawan aljanu nan da ake kuka cewa ana fama da aljanu. Malam da Allah ya taimaka mana da addu'a, makare sun mana yawa. Ba makare ba, marataye ma za su yi muku yawa ai. Wallahi akwai matsalar aure, rashin yin aure. An kai lokacin ana buƙatar auren babu. Yarinya ne budurwa ta kai munzalin da ya kamata yanzu tana gidan mijinta, abu ya gagara, ko dai babu saurayin, ko kuma akwai ana nan ana neman riba, ana neman mai maiko da zai zo ya bayyana. Sai aljanu su zo su kama ta, su riƙe mata kafa, ki ga lafiyar ta kalawan lokacin ta fito da sanda tana dingisawa, ba kuma karyewa ta yi ba. Ko duk saurayin da ya zo ya bayyana sai a kore shi, duk saurayin da ya zo ya bayyana sai a kore shi. Haka akwai 'yan mata da yawa da suke da wannan matsalar, an kasa fahimtar su. Kowa idan ya zo, akwai wanda idan mijin ma saurayin ya zo sai a canja mata fuska, yana kallanta sai ga kamar dodo, yana shigowa sai ki ga ya fara yin baya-baya, yana neman ina takalmansa suke, yana zura takalminsa, to ba za ki sake ganinsa ba. Me ya fito da kai? Wallahi ba labari, ba zai da koma ba. Aljanu kaɗan daga cikin aikinsu kenan. Akwai wanda ake sa mata wari take, da ya zo wajen ta zance sai ya ji wurin wari, gashi ta sa turare, ta sa lalle, ta yi kwalliya, saurayi zai zo za a yi waye wa a yi menene, yana shigowa sai ya ji wurin gum. Eh, yanda ki san bara kwai bara gurbi feshake damuwa, sai rinka jin wari, sai ya ɗauka ko wani yaro ne ya kashi ba a kwashe ba a wurin, ashe daga jikinta ne abin yake hauhawa. Shi ma in yi tafi bare ƙara dawowa ba. Aljanu ne suke sa wannan abu. Kuma ni na gaya muku, gashi nan ka'ida ce na baku, duk yarinyar take da matsalar wannan makare makare, in dai budurwa ce ba ta da aure, ban ce makare ba sa kama masu aure ba, akwai masu aure suna da shi, amma duk yarinyar take da wannan matsalar aljanu aljanu aljanu, makare makare makare, ku yi mata aure, ku yi mata aure, ku bata wata 2 wata 3, idan kuka ganta wallahi ba ku ce ita bace ba. Yaya aka yi makare? Ta ce ni ban ma san da su ba yanzu kam sun tafi. Wannan na gaya muku akan ilimi ne, ni na sani. Akwai yara mata da za su zo a kawo su a ce a musu addu'a, ya musu kaza, ya ta addu'a, ya ta fama. Sai mu ce ai ƙoƙari inda saurayin da yake neman su aurar da su, ana aurar da su, sai dai abu goma a ce malam ta warke fa. Na ce a ba wani makare ba ne ba, makaran ma gindin zama suke samu ai. Inda mijinki da mutuncinki da kimarki da aurenki da darajarki, ba kowane aljani ne zai zo miki rashin hankali ba. Saboda kina yin addu'o'inki, mai gidanki yana miki addu'o'i, amma zaman haka kawai kullum ki tashi ki tashi ki farka wanka an shafa wannan awane ne, kowa ta tafi gidan mijinta tana cikin rufin asiri, ke kuma kina yawo a titi. Yau ba dole ma aljanun ma su ɗauka cewa ba mai so ba ne ba. Allah kuwa sai su ɗauka ai ba masoyi ne, bari su zo su kama ki. Ku yi ƙoƙari ku gyara, idan aure ya zo ku karɓa, Allah ya muku albarka. Aure ɗin nan sunna ce ta shari'a a cikin dukkan addinai na sama. Addinan nan sun yi magana a aure, kuma shine tsarin annabawa da salihan bayi da malamai da limamai da shugabanni. Duk waɗannan da na lissafa muku, mutum baya zamantowa mai kamala wallahi sai yana da aure.
Duk zaƙin bakin malami da wa'azinsa da karatunsa, ana ce miki bai da mata sai ki ji kash, abu ya lalace. Duk sarautar mai sarauta sai aka ce amma fa matsalar sa fa bai da mata, abu ya lalace, abu ya lalace. Sai a ce ba mata, ashe matan nan daraja ne. Duk matsayin mutum ɗan siyasa ko yana mulki, ana ce muku ba shi da mata sai ku ga darajarsa ta sauka ƙasa. Ku yi aure don ku samu matsayi ya ku iyayena mata. Shi sa manzon Allah ya ta zaburar da mu akan wannan. Sannan abu na shida, da aure ne ake samun zaman lafiya a cikin al'umma. Wasila ne almusla li salamatil mujtama, da kuma tsare ita al'ummar. Da aure ne ake samun nisantar miyagun ɗabi'u da halaye marasa kyau. Da aure ne ake kuɓuta daga zubewar mutunci. Aure ita ce babbar riga da za ta tsare wa mutum darajarsa idan ya sa ta a gan shi da kima a idon mutane. Aure ita ce aljuduran ko aljidarul hami min al-inhirafi wad-daya'i wash-shatati. Katanga ce da za ta kare mutum daga kaucewa da ɓata da kuma al'amuran mutum su watse gaba ɗaya. Idan mutum ya yi aure za ku ga akwai nau'i na natsuwa a cikin sha'aninsa, akwai kimtsi. Idan yarinya tana rawar kai sai a ce ku yi mata aure, tana yin aure za ta kimtsu. Sai an zo wata ran an ganta a wuri a ganta ta nutsu ta shiga hankalinta, sai a ce yanzu dan Allah wance wannan wance ce, da fa tana budurwa ba abin da ba ta yi wa mutane, rawar kai ta yi wa mutane hauka da shirme, ta tsokali wannan, ta taɓa wannan, a raba ta faɗa da wannan, a yi wayewa da sauransu. Ana mata aure ana kai ta gidan miji, ki ba ta shekara ɗaya aure, gidan miji, gidan horon mata. Ai ƙwarai da gaske duk wannan rawan kan wallahi sai an sassaƙe mata shi, dan za ta je ƙarƙashin miji guda ɗaya ya rinka dilata sai yanda ya da ita, duk zafin ranta da faɗin ranta. Ta gama shiryawa za ta tafi unguwa sai ce ba za ki je ba, in kika fita kuma za ki ga me zai same ki. Sai ta yi haƙuri. Duk rawar kanta da tsitsiwarta tana ɗaukan ciki, zance ya ƙare. Da ta ɗauki ciki zama da ƙyar, tashi da ƙyar, abinci ma ba ta iya yi, tana wayyo Allah mika mai wani dai handa kan modefata, waye zai zo ya dafa mu ko modefata yam ko modefata am, domin wa ce wa zai dafa mu modefatamin, e jam'i ba, wa zai dafa mana modefatamin ko? Yawwa, alhamdulillah. Ta gaji da ku tana nan tana yawo a bakin titi, tana fitina, ta fitini kanta, ta fitini mutanen unguwa. Yanzu ko kicin ma ya sa ta shiga hankalinta, zurubtu shiga kicin. Ana ruwa sai kin dafa mai gida abinci, ba ruwansa da ruwan sama. Ki shiga kicin ki saka rigar sanyi. In Allah ya jarabe ki ma baki da kicin, ruwa ya jika miki itacen ki. Ki je ki ga mace lokacin da ruwa ya jika mata itace, ba ta da wadataccen kananzir, sai ashana za ta hura wuta, ki tausaya mata, ta sunkuya duk numfashinta da iskar da ke cikin cikinta sai ta hura wutan nan ta ki kamawa. Idan akwai yara a kusa sai dai duka duka, kap kap kap, saboda abu ya gagara, bari ta huce akan yara. Aure kenan, gidan horo. Da tana zaune ba ta komai a gidansu sai bacci da karanta littattafai na Nobel da na soyayya. Yanzu ku karatunta na soyayya da Nobel ɗinta kicin ɗinta. Aiki, hidima, ko kana da ma ɗan aiki akwai ayyukan da za ka yi. Idan Allah ya jarrabe ka ka fara tara 'ya'ya, nan ne za ka koyi ladabi. Duk masifar mace daga ɗanta ake rage mata zafin ranta, saboda masifar tata za ta yi wa yaro Ta yi faɗan, ta yi abun har abun ya gagara, sai ki ga sai yaron ya yi mata abu na ɓacin rai, sai ta mai da shi wasa dole, saboda yaro bai da hankali. Ya zubar da wancan, shi kuma bai kai duka ba. Ta shirya za ta tafi unguwa, ta ɗauko kayanta, yaro ya je ya jawo kwanon miya ya juye akan atamfar. Ta gama kimtsawa, ta yi goyonta, za su tafi, ya dankara mata kashi. Idan ma bai mata kashi ba, tana gadara ta sa kayanta ta tsaftace, ya sako mata tumbuɗi. Ta gyara gadonta wa mai gidanta, ta yi shimfiɗa, ta feffesa turare, ɗaki ya ɗauki ƙanshi, an ajiye yaro a can. Ya aka yi, aka yi, ya mirgina, ya zo ya zuba uban wato zawayi, ya ɓata gadon. Dole ta tattare wannan zanin gadon ta kawo wani ta sa. Gidan aure gidan horon mata masu taurin kai. Miji yana kallo, yana gefe akan kujera, yana taɓe taɓen wayarsa, yana jira a gyara masa gadonsa ya zo ya kwanta. An barki da aiki. Ta gama yi wa yaro wanka, ta shirya shi, ta ɗora shi a fo kafin ta yi masa wanka. Baya ji fa ana cewa kai kashin nan, baya ji fa, amma dole wai sai an nuna wai kai kashi, kar ka zo in gama kai mun kashi. Ya iya yi kashin, sai an masa wanka, an gama komai, an fesa masa turare, an sa masa hoda, an sa masa kayan jikinsa. In ya kaikaita sai ki ji ɓut ya saki kashi. Sai ki ji uwa tana inna lillahi wa inna, yaron nan ka cuce ni yau kam. Haba, ai haihuwa horo ce ai. To wannan zaki ga ta sa mace ta shiga hayyacinta, saboda ta aikatu. Allah yana sane da ya muku wannan, ya dora muku wannan falalar. Mu dai Allah ya taimaka mana. Ai ƙwarai da gaske, yawan Allah ya jarabe ka kana mai gida, kai zaka wanke kashi, ai ka shiga uku. A ƙwarai da gaske, tabdi, ai ba abu mai muni ma irin wanke kashin nan wallahi. Amma alhamdulillah, Allah muna maka godiya, mun gode maka ya Allah, alhamdulillah. A bar mu da neman masaran, ke kuma ki je ki wanke kashin. Eh, an raba, an yadda. Tab, ku sani cewa aure ni'ima ce daga Allah. Aure yana tsare mutunci, aure yana ƙara mutum daraja da ɗaukaka. Da aure ake samu as-sakanun nafsi wal ma'anawi lizawjaini, samun nutsuwa da kwanciyar hankali na zuciya ga ma'auratan gabaki ɗaya. Shi sa musulunci ya kwadaitar a yi aure da mazan namu da matan. Rashin yin aure ba burgewa ba ne, zama a ce ba za a yi aure ba abu ne mai kyau ba. Da yarinyar ki ta kai munzalin aure, ai maza maza a taimaka da addu'a Allah ya kawo mata manemi, ki samu ki haɗa ta, ki sallama ta, ta je can ci gaba da zama da mijinta, Allah ya sa albarka. A jira masu tasowa kuma su ma a daɗa shirya su, a daɗa danna su, haka rayuwar take. To shi yasa musulunci ya kwadaitar, ya zabar, ya ta zuga mutane dangane da ayi aure din. Kuma Allah da ya fi kowa sanin halitta sai ya sa wa ɗan adam yana so ya yi aure, zama da mace, har kafiri arni duk inda ya kai sai ga yana so a ce ga matarsa. Yanzu duba shugaban ƙasar nan Obama, duk inda za ki gan shi da matarsa za ki gan suna tafi. Ita ma jarababbiya kullum tana bin sa duk inda yake, bini bini sai su je, ga kujerarsa ga tata, bata yadda ta bashe ta shi kaɗai ba, kar ma wata ta je ta sa rai. Ba irin ki ba ne da zaki danna shi ya tafi ko ina ma, je ka, Allah ya kiyaye, sai ka dawo. Ya je wata 2 wata 3 ba labarin ki, ashe ya samu wata can, ko bai aure ta ba ma suna dan zance yana ɗauke kewa da ita, ba ki damu ba. In dai miyar kukan ki tana nan lafiya kalau, da tuwon masaran ki yana nan ba damuwa, shikenan. To wannan abu ne Allah ya sanya mana shi gariza. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Allah shi ya san me ya halitta, shine mai tausasawa, mai ba da labari. Saboda goyon bayan aure Allah ya kore wasu nau'uka na auratayya da ake yi, zan gaya muku su. Munanan auratayya, ɓatattun auratayya da ake yi a lokacin jahiliya a da can, kuma a wannan zamanin ma yanzu wasu suna yi. Na farko akwai nikahul istibda da ake faɗa, kamar misali wato nikahul istibda, abinda ake nufi da shi Mutum ya tura wato matarsa zuwa ga wani mutum ya je ya ci gaba da saduwa da ita kawai saboda yana da wani matsayi. Barin gaya miki yadda ake yi. Mutum ne ya yi aure, shi ne kawul istibda yadda yake. Mutum ya yi aure, yana zaune da matarsa lami lafiya, sai ya ga wani mutum a gari yana da kyakkyawar halitta. Shi fa mijin, shi mai gidan ne zai gano wani mutum, ko ya ga wani matashi, ko wani ya ga wani magidanci, Allah ya masa dirin halitta mai kyau, sai ce da Allah bari in baka matata ka ɗan yi wata 2 wata 3 da ita har ta ɗauki ciki dan in samu ɗa irin ka. Da a jahiliya ana wannan abin. Ko kuma idan basarake ne, sai a ce bari in tura maka matata ka je ka ci gaba da saduwa da ita, ko ba komai dai mun samu jinin sarauta a gidanmu. Idan wani babban mai kuɗi ne, sai a tura masa matan nan ya je ta abubuwa da ita har ta ɗauki ciki, dan a ce alƙalli sun samu jinin masu kuɗi. Wannan shine nikahul istibda' bid-dad. Shari'ar musulunci ta haramta, aka ce a daina yi, Allah bai yarda da wannan ba. Amma yanzu 'yan shi'a suna irin makamancin wannan. 'Yan shi'a masu zagin sabon annabi sallallahu alaihi wasallama suna da abin da suke ce da shi i'aratul furuj, ba da aran farji. Mutum ya yi aure da matarsa, sai ya ɗauki matarsa ya kai ta gidan abokinsa ya bayar da ita, sai shi ya karɓi matar abokinsa, shi ya ba da tasa matar, sai a exchange. Kamar mota ce, ina da mota, sai in ba wa abokina motata, shi ma abokina sai ya bani motarsa, sai a je a zauna a ɗauki watanni. In ka gaji da matar abokin naka sai ka dawo masa da ita, shi ma ya dawo maka da taka. Wallahi wannan wata aƙida ce mai zaman kanta a addinin shi'a. Akwai matar da aka yi mata haka, mijin nata shi ɗan shi'a ne, ita kuma ba 'yar shi'a ba, ya je ya kai ta gidan abokinsa, suka yi hira, suka hira, da daddare za su tafi, sai ya ce mata to, sai ya ga matar, sai ta ga matar abokin tana har hada kayanta a 'yar jaka. Ita ta yadda za ta taho tunda ta koshi da shi an cin, za ta biyo wannan mutumin. An zo za a tashi, matarsa ta so, sai ce ai nan zaki zauna ai. Ta ce kamar yaya? Ya ce a nan zaki zauna ai, mun yi canji ne, zan zo ɗauke ki sai bayan wata 1 wata 2. Ta ce dawa wannan wani irin kafirci ne? Ta ce ni ba kafira ba ce. Ta ce ni gidanmu iyayena ba su mun wannan tarbiyar ba, ba zan yi ba. Ke baki sani ba ai ya halatta addinin shi'a. Ta ce to ni ba yar shi'a ba ce. To kin ga meye bambancin wannan da nikahul istibda din? Ba da bambanci. Musulunci ya zo ya tarar da wannan, ya ainihin mai ya rushe shi. Akwai nikahul mutu'a, auren da ake cewa auren mutu'a, wanda su ma 'yan shi'a yanzu suna yin sa. Haka kawai idan ka ga yarinya budurwa ta yi maka, sai ka je ka keɓance da ita ka ce zan ba da 3,000 ko 4,000, sati 2 sati 3 muna tare da ke. Wallahi haka suke har yau har gobe 'yan shi'a a ƙasar nan, wallahi suna yi. Kaga yarinya ko mace, wancan da matan aure ake, wannan kuma da marasa aure, ko bazaura idan ka ganta, sai ku daidaita iya darajarta, iya kyanta, iya kimanta, iya kudinta. Wata a bata 10,000, wata a bata 15,000, amma za a zauna da ita wata 3 wata 4, shikenan. Nikahul mutu'a suke ce da shi, auren jin daɗi da morewa. Suna yin wannan a ƙasashensu, suna yin wannan a nan ƙasar. Amma bincike ya nuna manya-manyan malaman su na nan ƙasar ba sa bari a yi da 'ya'yansu, sai dai su a kawo musu 'ya'yan talakawa su yi da su, talakawa su yi da junansu. Wani ya zo ya nema ya ce tunda ranka ya daɗe akar makallawa, wannan abun addinin mu ya yarda da shi, to ina son yarka da Allah zan yi da ita wance. Ina ai ya ga rashin kirki ai, ba sa bari a yi da su, sai dai 'ya'yan talakawa. Duk a ƙasar nan an yi wannan. An yi lokacin da an samu wasu malamai da suke bin wasu aƙidu na ɗariƙu, idan mutum ya yi aure, yana yin aurensa na farko, wai sai a ce ya ɗauki matarsa daren farkon nan ya kai wa malaminsa ya sa mata albarka. Wallahi duk a ƙasar nan an yi wannan. Allah ya taimake mu, da'awa ta sunna ta zo aka yi ta kiran mutane akan a daina wannan gargajiya da shaidanci. Akwai waɗanda Akwai yarinyar da take bayani ƙarara, take cewa yau ai ba wani abu ba ne, har yanzu ma ana yi. Tace mu addinin, ita yarinyar yar Shi'a ce, tace mu addinin mu idan mutum ya zo ya aure dole ya ɗauki matarsa ya kai wa malaminsa saboda neman tabarruki. Haka suna zaune da uban rawaninsa da gemunsa, sai a rinka ɗiban 'ya'ya mata sabon aure ana kai musu. Wallahi a ƙasan nan akwai malaman da sun shahara suna wannan aikin, wasu sun mutu suna yi ba su tuba ba, wasu kuma har yanzu suna nan suna yi. Shi sa kullum ake gaya muku ku zauna akan aƙida ta ƙwarai. Allah ya ce, annabi ya ce, alƙur'ani da hadisi. Kada mutum ya hau wata aƙida mummuna, zagin sahabbai, cin mutuncin sahabbai, faɗin maganganu marasa kyau akan sahabbai. Yanzu wannan shi kuma mutunci ne? Ba kima ba ce. Amma har yanzu ina gaya muku akwai waɗanda da suke yi, ni da kunne na duka bai wuce 'yan watanni ba, akwai yarinya budurwa da na ji ana ɗaukan maganarta a waya, ana mata tambayoyi. Wani ɗan jarida ne ma yake mata tambayoyi, yana mata magana yana cewa wai an ce kuna kaza, ta ce ƙwarai kuwa, ta ce ita ma an yi da ita, kuma ƙawarta ma an yi da ita, suna yi. Musulunci duk ya rushe wannan abun, sai dai waɗanda ba su ɗauki addinin musuluncin wani abu ba, to waɗannan kuma sai su je su yi ra'ayinsu. Ya ce kar a yi wancan, a zo a yi aure, mutum ya zo ya neme ki da salatin annabi a ɗaura muku aure, ku je ku yi ta rayuwarku ta aure ta zaman lafiya. Da wannan akwai kuma wani auren da wato kai Allah sawaƙi, shi kuma wanda ake yi wato mace ne guda ɗaya sai mutum biyar su aure ta. Shi ma duk an yi wannan a jahiliya. Mace ɗaya mutum biyar sai su aure ta. Idan ta wayi gari yau tana tare da wani kwana biyu, sai kuma ɗaya mijin ya zo kwana biyu, sai ɗaya mijin shi ma ya zo kwana biyu, sai ɗaya mijin ya zo kwana biyu. Idan guda biyar ne, duk wanda ya zo ya kwana biyunsa ba zai dawo ba sai bayan kwana 10 ko kwana 8. An yi fa wannan abun ana kan yinsa. Musulunci ya zo ya rushe shi, ya ce ba daidai ba ne kowace mace ta auri miji ɗaya. Yanzu ina faɗan wannan abun sai kuka kyamace shi ko kuka ga bai dace ba, ba mutunci ba kima. Mace sai ka ce motar haya, ai ba daidai ba ne wannan. So amma ina so na gaya muku iyayena mata, a yau a cikin yaranmu 'yan mata musulmi akwai waɗanda suka zaɓar wa kansu zaman safahi. Zaman safahi shine zaman zina. Yarinya ɗaya sai ta je ɗakin samari, saurayi biyar, shida, bakwai suna lalata da ita, har ma alfahari take yi ta saba. Sai ta gaya wa 'yar uwarta ana zance, in suna zancen su na shaidanci, ke ai karamar 'yar iska ce, a'udhu billah, tana faɗin wannan, wai ke karamar 'yar iska ce, maza nawa kike iya yi wa? Har haka suke faɗa, ni da zan iya kaza. Wata ce ni gaskiya biyu ma sun isa, wata kuma ta ce ɗaya. Duk 'yan iska ne ga baki ɗayansu, da mai yi da 10 da 20 da mai yi da ƙwaya ɗaya, duk sunansu mazinata, mutanen banza. ‘Ya'yan musulmi suna wannan abu. Kuma abun mamaki, kun san wani abu guda? Samarin da suke yi da matan su suke zuwa suke faɗa. Wani sai ya kewayo sai ya bugo wani malami waya ce, malam a rinka wa'azi fa a garin nan, gaskiya ga fa abin da ake yi. Wallahi an ce malam akwai yaran matan da a ɗakin iyayensu ake musu zina. Ko kun san cewa an samu mutumin da ya yi gidansa ya buɗe ƙofa ta bayan gida, in dare ya yi samari su rinka shigowa cikin gidansa ɗakin ‘yarsa budurwa su yi lalata da ita, su ajiye kuɗin su tafi? Wallahi an samu wanda ya wannan, wanda ya zauna da shi ya yi magana da shi, aka tattauna da shi, shi yake gaya mu. Aka tambaye shi aka ce haka ne, ce ya ƙwarai, saboda muna samun na cefe ne ko shefe ne. An yi wannan lalacewa ta kai ga mutum ya ɗaure wa yasa gindi ta rinka zuwa tana zina don ta kawo mai kuɗi.
Yanda kika san mutum zai tura amalankensa ta je ta murza a gari ta kawo mai kuɗi, haka yarsa budurwa za a sa ta je ta yi sana'ar zina ta kawo masa kuɗin cefane. Wallahi karara ya faɗa a gaban mutane. Aka ce wane Allah wadaranka da wannan mummunan aikin. Shi sa wasu yaran 'yan mata idan kun ga suna yin zina ko, wallahi suna yi ne da hujja, in gaya muku, da goyon baya daga gidansu. To yarinya ce budurwa, ba ta aikin as, ba ta cas, ba ta ɗagewa, ba ta juyawa, ba ta sana'ar komai, amma ita take ɗaukan nauyin gidansu. Ko a garin nan akwai, ba ta komai, budurwa ce, amma ita take ciyar da gidansu. Kuɗin cefanen gidansu yana wuyanta. Idan sallah ta yi, ita take wa ƙannanta kayan sallah. Bini bini za ta kawo wata 3,000, 4,000, 5,000. Tana sana'uwar ba za ta tambaya ba, ta san yawon banza take, samari suna ba ta kuɗi. Dubunku zai cika. Dan za su zo za su kammala da ita, an gama yayinta, wata kuma karama za ta taso, tunda mata an fi son ƙanana, masu iskancin sun fi son ƙanana. Sai ka dana ta a ƙaramar yarinya ce, an fi son ƙanana, ba a son manya. Za ki zo za ki gama yayinki, barnar da kika yi kin gama, ki shiga tasko, ki shiga uku, kai ba shiga uku ba, sai kin shiga 29 ma. Kin lalata rayuwarki, kowa ya riga ya san mabarnaciya ne ke, ba wanda zai zo ya neme ki. Da wani ya zo yana nema za a ce kar ka yadda, wannan matar karuwa ce. Da ne ake karuwanci, ana buɗe ɗakuna a gidan karuwai, yanzu an daina. Yanzu karuwanci mai lasisi ake yi, karuwanci mai lasens ake yi. To yanzu wannan karuwancin ta ba mai lasens ba ne? Gashi ta yi a gidansu, babanta ya buɗe mata ƙofa. Da uban da zai zo yana gani samari su zo su yi fakin da mota mai tsada da turare yana ƙanshi, a buɗe yarsa ta zo ta shiga gaba, a rufe, a daga gilas, a kunna AC, a tafi da ita ta yi wa babanta bai, sai ta dawo. Ya bi su ma ya ce Allah ya kiyaye hanya, saboda mai maiko ya zo ya ɗauke ta, a je a yi lalata da ita a kawo musu kuɗi. Duk a ƙasar nan akwai. In wani ya isa ya zo ya musanta ya ce ba haka ba ne, in wata ta isa ta ce ba haka ba ne. To nau'i nau'i na aure, wato aure da ake yi na jahiliya da musulunci ya rushe, akwai ɓata gari da sun sake gayyato wannan auren sun ajiye shi, yanzu ana nan ana ta yi. To kun ji ne ni kawo safahi, mutum biyar sai su zo su aure yarinya ɗaya, su yi karo karo, wancan ya ba da 1,000, wancan ya ba da 300, wancan ya ba da 5,000, wannan ya ba da kaza, wannan ya ba da kaza, dukan su mazajenta ne. Allahu alam, ban sani ba idan an haihu kuma dan nawaye ne, ban sani ba wannan kam waye za a bawa dan, Allahu alam. Musulunci ya ce bai yadda da wannan ba. Ga karuwanci, albaga, karuwanci da wasu mata suke yi a gidajensu. Mata wasu da aurensu suna yin. Babu karuwancin da ya fi ciwo kuma yake da wahalar ganewa irin karuwancin matar aure, saboda matsalar ita tana ƙarƙashin aure, in ma ciki ne za a ɗauka na mai gidan ne, kuma ba lalle ba ne mijin ya gane, dan ta je ta yi alaƙa da wani ba zai fahimta ba, ba zai gane ba. To wannan shine ciwo, shine kuttu, shine abun bakin ciki. Matar da tana ƙarƙashin aure na musulunci kuma tana alaƙa da wasu maza, Allah ya isa. Kuma ina gaya muku da yawa ana yi, sai dubunsu ya cika ne yake bayyana. Wata da gangan take yi, wata son zuciya, wata kwaɗayin duniya, shine abin da take yi. Kuma Allah shaida, mijinta kamamme, wataƙila yana masallaci, wataƙila yana wajen wa'azi, amma wallahi matarsa ba matarsa ce shi kaɗai ba. Ku yi haƙuri a gaya muku gaskiya, waɗanda suka fi yawaita yin wannan, akwai 'ya'yan da ba su da tarbiyya, wanda iyayensu suka haife su ba su mai da hankali akan tarbiyyarsu ba. Ana samun wannan a ƙauyuka da birane da yawa. Tsautsayi ya sa ka je ka auri mace tana bin wasu maza, daga nan ma ta je ta ɗebo ta masifa ta cuta a buga maka a gida.
Na biyu, matan manyan mutane. Matan manyan mutane da manyan mutanen ba su da lokacin da suke ba wa matan. A mijinta gwamna ne, a mijinta shugaban ƙasa ne, a mijinta wani hamshakin mai kuɗi ne, a mijinta wani babban mutum ne, kullum yana sama sai ka ce tsuntsu. Yau ya tafi Ingila suna da mitin, suna gamawa kuma an bugo masa waya akwai wani taron da za su yi a Dubai. Daga nan sai ya tsallaka ya tafi can. Da ya je ya gama Dubai din sai a ce a ai akwai wani kaya da zai je siyo a China. Yana gama wannan kuma sai a ce a'a akwai wani taro shugaban ƙasar Nijar ya gayyace su. Yana gama wannan ya daɗa hawa jirgi ya ce a'a ai akwai wata harka da ta bayyana a Kamaru. Daga Kamarun nan yana tunanin zai dawo Najeriya, sai a ce kai ai gaskiya akwai wani taro da gwamnan kaza ya kira su za su haɗu a Makka. Kullum yana sama kamar tsuntsu. Matarsa tana gida tana zaman jiransa, ta ci abinci mai kyau, ta ƙoshi, ga AC, ga inji, ga haske, ga komai, amma ba miji. Wannan zai sa tunda ba ta da tsoron Allah, ba ta zuwa Islamiyya, ba a kai ta makaranta ba, ta fara neman direbanta. Mijinta yana sama kamar tsuntsu, kullum baya nan. Wannan shine ɗaya daga cikin illar auren manyan mutane. Ba cewa ne kada a auri babban mutum ba, ko kuma illar auren miji mai yawo. Ku yi haƙuri, ba hanawa ne ba, amma ina faɗa ne don su mazajen da suke auren mata suna tara suna yawo a duniya, ba sa ba wa matansu hakkinsu na aure, su ji ciwo, su ji zafi, su san hakkin shari'a a kansu. Duk inda mace ta kai da kamala da cika, zaman lafiyanta shine mijinta. Ai a nan na gaya muku, na kawo mana hadisi da Sayyidina Umar ya kira matar manzon Allah Hafsa, ya tambaye ta wani irin lokaci ne mace za ta iya haƙuri mijinta baya tare da ita, tace wata 4 ne kawai. Anan muka karanta da ku, ko kun manta hadisin? Wata 4 ne, wata 4 ne. Watan farko watan haƙuri, wata na biyu watan shauƙi, wata na uku watan raɗaɗi, ciwo, dabba makakon walaɗun modilli modoggi muwartata, sai ne Allahu alamu hankuma mu'anda ta gama kasarewa. Wata na huɗu watan wallahi duk abin da na ga dama zan yi. Shi da kansa sai na Umar ya zo wucewa, ai ya ji wata mata tana kan gadanta tana waƙa. Ya ce ta ce da ba dan ba ta san Umar yana ji ba, cikin dare da yake yana zagayawa Sayyidina Umar, sai ji tana waƙa tana cewa da ba dan tsoron Allah da tsoron ukuba ba, yau da an gayyato wani ya girgiza gadan nan. Haka ta faɗa a zamanin Sayyidina Umar. Dan ku gane mace tana da buƙatar mijinta, amma wasu suna ganin burgewa ne mutum ya ta yawo ya tafi ya bar matarsa baya tare da ita. Kuma wai gani ake yi wai jaraba ce mutum, wai duk inda aka gan shi wai da matarsa, in ya je taro da matarsa, in zai je wani abu, ai wane wallahi rauni ne da shi, matarsa ta gama da shi, kullum da ita yake tafiya. Wallahi Allah ya maka albarka, mai tafiya da matarka ya fi maka kima, ya fi maka daraja. Amma mu yanzu ana ganin aibu ne an gayyaci wani taro a ganka riɓi-riɓi da matarka ka tafi, sai a ce wai wannan mutumin ai matarsa ta gama da shi, ba ta barin sa ma ya je ko ina sai su tafi tare. Ba haka ba ne. Wannan shine mutunci, shine kimantawa. To ina so na gaya muku, matan manyan mutane wasu ba sa iya haƙuri, suna barna. An samu matar da ta nemi direban ta, wallahi direba wanda yake goya ta a mota ya kai ta unguwa, sai da ta lallabe shi ya biya mata buƙatar ta. An samu matar da ta nemi mai musu bayan fulawa, yau da gobe in gaya miki yana zuwa, to mijin baya zama, ya aure su su uku su su huɗu, sai yayi wata uku huɗu baya nan. Idan ya dawo gaba ɗaya a ƙasar baya fin kwana biyu. Kwana biyun masifaffiyar ciki ita take ɗebe kwana biyun. Idan ya zo ba zai iya sauka a ɗakin kowa ba sai dai ɗakin masifaffiyar ciki. Yiwu jirgi ya yi gaba da shi, ba zai sake dawo ba sai bayan wata 3. Gaba ɗaya rayuwarsa ta ƙare a yawo. Akwai kuma waɗanda suna ƙasan amma ba su da lokacin matan. Yau yana mitin, yau gwamna ya kira shi bai dawo ba sai bayan ƙarfe 2, yau shugaban ƙasa ya kira shi, yau suna da taron su na siyasa. Mace ta yi ta kwalliya, tana ado, tana gyara jikinta, amma miji baya zuwa. In ya dawo ma a gajiye, ko me za ta ce da Allah dan ƙyale ni, bacci nake ji.
Shikenan. To wannan ma yana sa zina tana faruwa da yawa a gida. Da matan talakawan da su kuma shaidanu ne talakawan, suna can suna bin matan banza a waje. Kina da mijinki na rufin asiri, amma yana da harka da mata a waje, ba da lokacinki. To wannan duk yana faruwa a cikin al'umma, mu gyara. Duk musulunci ya kori waɗannan abubuwan. Da auren da ake cewa da shi nikahu shigar, kawai mutum sai ya ce ga yar uwata na baka, kai ma ka bani yar uwarka, sharadi babu sadaki, kawai ai exchange, kai ba ni kanwarka, ni ma zan baka kanwata, sai mu canja, kar a ba da sadaki. Kawai yayanki ya ganki sai ce ke je ki wani zai aure ki, ita ma waccan yayanta sai ce ke je ki abokina zai aure ki. Yayanki ya ba da ke ga abokinsa, abokinsa ya ba da yayanki kanwarsa, sai ai canji kawai. Ai mun haɗa zumunci, zumunci ko sadaki babu. In an biya sadaki ya halatta, kuma in matan suna so, idan ba sa so kuma bai halatta a yi ba, dan ba a ba da izini a yi wa mace auren dole ba. Musulunci ya kwadaita, ya zaburar a ainihin wato yi aure da ayoyi masu tarin yawa. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. A wata ayar, wannan cikin suratul Rum ne, a cikin ayar suratul Nahl, wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada wa razaqakum min at-tayyibat. A cikin ayar suratul Nisa'i, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kaseeran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. A wata ayar Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a wata ayar, wa ma arsalna qablaka min rasulin, Allah ce ba mu turo kafin kai ba daga manzanni face sai mun azurta su da azwajan wa zurriya, suna da mata suna da zurriya. Wa ma kana li rasulin an ya'ti bi ayatin illa bi idnillah. Waɗannan ayoyi ne waɗanda duk suke magana akan muhimmancin ai aure, suke zaburarwa ai aure. Wanda ta turka budurwarta ta ajiye a gida tana neman kuɗi da ita, to ga ayoyi a kanki. Wanda ta ajiye yarta tana burin sai ta gama digiri ta yi kaza ta aurar da ita, to ga ayoyi ga hadisai ga bayanin malamai a kanki. Ku nema wa 'ya'yanku mazan aure, ku sallame su je su yi aure, sa yi karatun a gidan mijinsu. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda na yi na kuskure ko tuntuman harshe ina neman Allah ya yafe min. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da Allah malam, ina so a taimaka min da addu'a. Allah ya shiri ɗana, yana yaudara ta, yana yaudaran 'yan mata. In an bashi yarinya budurwa sai ce ya fasa. Don Allah a taimaka min da addu'a, Allah ya shirye shi daina irin wannan mummunan ɗabi'a. To sai ki dage da tarbiyya ke ma, ai ɗanki ne, ba sai ki kafa masa doka ba. Yanda ya yaudari wannan, ke ma a zo a yaudari naki yaya. Wannan zalunci ne, cuta ne, rashin sani ya kamata ne. Assalamu alaikum. Wai malam, duk wanda yake barin kare a gidansa mala'ikun Allah ba za su shiga ba, kuma annabi baya ziyartar gidan? Ina son ƙarin bayani. Ba haka aka ce ba, cewa kai duk wanda ya bar kare a gidansa mala'ikan rahama ba zai shiga ba, mala'ikan rahama, amma na azaba zai shiga. Ƙwarai kuwa, mai ɗaukar rai ma zai shiga, na mutuwa zai shiga. Dan kada a ce mala'ika ba zai shiga ba, to mala'ikan mutuwa ya zo ba zai shiga ba kenan. Kin ga mutane su sa karnuka su kori mala'ikan mutuwa. So akwai haɗari ƙwarai da gaske ajiye kare a gida. Kuma duk wanda ya ajiye kare a gida kullum sai an ɗebi ladansa kamar dutsen Uhud girman ladan, in ma yana da ladan kenan, in bai da shi kuma zunubi za a tafka masa. So ku daina ajiye kare, Ku daina rataye hoto, ajiye kare da rataye hoto duk ɗaya hukuncinsu. Duk wanda ta rataye hotuna a falanta, ko na mai gidanta, ko na sarkin garinsu, ko na gwamnan garinsu, ko nata da mai gidanta, ko na 'ya'yanta, mala'ikun rahama ba sa shiga wannan wurin. Haramun ne rataye hotuna, ku ji da kyau. Dan haka din ya faru a ɗakin Annabi ma, labule ne na Aisha ta sa mai hoto a jiki, da mala'ika Jibrilu ya zo ganawa da Annabi sai ya ki shiga. Manzo Allah ya ce, ya baka shiga ba? Ya ce, ba zan shiga ba saboda matarka ta saka labule da hoto a jiki, mu ko mala'ikun rahama ba ma shiga wurin da yake akwai hoto. Dan kare, dan kuikuyo, ƙaramin kare kuikuyo ya shiga ƙarƙashin gadon Annabi a cikin ɗakin Annabi ya ɓuya, ba a sani ba. Mala'ika ya zo zai shiga, ya ga akwai karen a ciki, sai ya ki shiga. Annabi ya ce, ya aka yi? Sai ya ce, ai akwai kare a ɗakin matarka. Sai da aka je aka ciro wannan kwikwiyon karen aka fitar da shi, mala'ikan ya shiga. So duk wanda ya ajiye kare a gidansa, duk wanda ya ajiye kare a gida, to ya tabbatar mala'ikan rahama ba zai shiga ba. Sannan kuma hotuna ma da ake liƙewa ba za a shiga ba. Dole sai dai hotunan a sa su a ɓoye su a cikin album, kada a gansu. Haƙuri za ku yi, zamanancin nan ya kawo mana abubuwa da yawa da yake raba mu da samun rahamar Allah. Amma yanzu gani muke burgewa ne, ci gaba ne. Wani ma bai zai saurari wannan magana ba, amma al'amarin haka yake kuma babu canji. Ɗana yana fama da matsalar aljanu, a mai addu'a, Allah ya yi masa, za mu sa shi addu'a. Ina so a jawo hankalin mata akan saka kaya da yake bayyana tsiraicinsu, kuma su ɗauki gyale su sa, kuma wasu ma matan aure ne, mazajensu ba su damu ba, ba sa kishinsu saboda rashin sanin addini. Malam, ina so a yi nasiha akan wannan. Allah ya saka miki da alkhairi dangane da wannan tambaya. Gaskiya ne, yanzu yau tsiraici ado ake da shi, sai ga yarinya budurwa ta je ta saka matsatsen kaya daga jikinta, ana kallanta, ana ganin komai nata, komai. Kuma wannan kayayyaki da ake sa da hijaban da ake sawa yanzu nan duk ba na shari'a ba ne. Duk hijabin da zaki sa ya ba da shaf din jikinki, a ga alamun abin nan a jikinki, bai halatta ba. Manyan hijabai ake sa burin burin. Haka za ku yi haƙuri ku ɗauki dokar Allah. Duk wacce ta saka zani ko wani skirt ya ɗame mata jikinta, tana tafiya shaf ɗin jikinta yana bayyana, haramun, ba daidai ba ne, sabawa Allah ne. Akwai 'yan mata, sai ga 'yan mata sun saka wando, ta saka wando ta fito kawai ta sa hijabi, ana ganin shaf ɗin jikinta, wai tana ganin burgewa ne. Kina tafiya mala'iku suna tsine miki. Me amfanin wannan? In kin saka wando, sa zani akan shi. In kin saka wando, saka skirt akan shi, ki rufe wandon. Saboda wando a jikin mace yana bayyana tsiraicinta, in dai wandon ba burin burin ba ne irin wandon mata. Akwai tight skin, matsatsen wando da kyar ake sa shi, shi suke sawa. Haramun ne mace ta sa wannan ta bayyana shi. In ku ta sa to ta lulluɓe shi. To ya kamata ku kiyaye. So in an saka wandon, akwai wando da ake sawa, zaki gan shi falau falau falau.